Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda su Umma na zaune zugum-zugum, ita da su Walida da Maman Sadiq da Anty Nafisa, wadda ta zo sake duba jikin Jidda ta iske kuma ba sa nan, sai ta tsaya. Alkubus ɗin ma da Jidda ke ƙoƙarin ɗaurawa, sai Anty Nafisar ce ta ƙarasa, don Umma ma ta kasa taɓuka komai tun da aka fita da Jidda. Su Zara kam tunda suka dawo makaranta suka ji halin da 'yar uwarsu ke ciki, sai suka hau kuka. Alkubus ɗin ma tun da aka gama shi babu wanda ya ko kalle sa. Jin tsayuwar mota ya saka su miƙewa a tare suka leƙa. Su ne suka shigo da Jidda wadda take barci har yanzu. Uncle Yahaya ya biyo bayan su da ledar maganin bayan ya yi ma Malam Alfa godiya sosai. Shi ma yana ajiye ledar fita ya yi masallaci don an kira sallar Magrib. Jidda kam ɗakin Umma aka kai ta aka kwantar da ita. Su ma suka fito don su yi haramar sallar magriba, ko ba komai hankalinsu ya ɗan kwanta. Bayan Uncle Yahaya ya dawo daga sallah suka zauna tattauna maganar Jidda. Bayani ya musu akan dukkan abin da ya faru kafin ya ɗora da batun Malam Aliyu na bincike a gidan Alhaji Garba. Kowa ya jinjina maganar domin wannan abu ne mai matuƙar wahala a gare su. Dama can babu wata alaƙar dangantaka a tsakaninsu. Ga kuma wannan batun na Jidda da ya gifta. Abba kam sun san ba ma zai ba su haɗin kai ba. Ƙila ma idan sun masa bayani ya rusa komai. Hindu kam da a ce abokiyar zama ce ta ƙwarai, da sai ta taimake su tunda ita gidan zuwanta ne. Sun tattauna mafita amma ba su samu ba, duk hanyar da suka ƙulla sai su ga ba za ta ɓulle ba. Dole sai suka ajiye zance a kan sai sun yi tunani. Sun ɗan samu kowa ya ci abinci, amma zukatansu danƙare da neman mafita suke. Tunda suka idar da sallar magriba sai ya yi ma Malam sallama ya nufi gida don ya san ɗalibai na can na jiransa. Fatansa sallar isha'i ta riske su a can. Kamar yadda ya yi fata kam sai ya dace, duk da ba wani nisa ba ne tsakanin gidansa da na malam ɗin. Ya iske ana kiran sallar isha'i. Alwala ya sake yi ya shiga masallaci, bayan an idar suka yi zaman karatu. Bai samu shiga gida ba sai kusan 10 saura. Cikin sassanyar muryarsa ya yi sallama. Maimuna da ke kwance cikin kujera tana kallon Sunna TV ta amsa tana tashi zaune. Tsaf take cikin kwalliya tana ta ƙamshi. Murmushi suka sakar ma juna yayin da Aliyu ya buɗe mata hannayensa alamar ta zo. A hankali ta taso ta shige jikinsa tana faɗin, "Na yi kewarka Annur." "Ni ma haka Habibati." Malam Aliyu ya faɗa a hankali cikin kunnenta. Fuskar ta ɗauke da murmushi har yanzu ta ɗago ta kalle sa. Goshinta ya sumbata da leɓɓanta kafin a hankali ya ce, "Me kika tanadar min, sarauniya?" Cikin kashe ido da murya ta ce, "Komai ma na tanadar maka, har da abin da malam ya hana faɗa." Dariya suka yi a tare. Aliyu ya ja hannunta yana faɗin, "Zo mu je ki faɗa min, ai ba zan faɗa ma malam kin faɗa ba." "Yaya Aliyu, ka cika wayo wallahi." "Anty Maimun, kin cika wayo ke ma ai." Aliyu ya yi maganar suna ida shigewa. Da taimakon ta ya yi wanka sannan suka dawo falon. Kullum dare fruit su ne abincin Aliyu. Gab da zai kwanta kuma ya sha haɗaɗɗen shayi irin na Larabawa kofi ɗaya. Na haka Maimunatu take ƙoƙarin ganin ta musu nutsatstsen yanka. Sosai ya maida hankalinsa ga tafsir ɗin da ake yi a Sunna TV, wanda ya tarar Maimuna na kallo. Har ta gama ajiye dukkan abin da zai buƙata hankalinsa na ga TV. "Yaya Aliyu," Maimuna ta faɗa a shagwaɓe. Juyowa ya kalle ta ba tare da ya amsa ba, da ido ta nuna masa kayan gabansa. Ajiyar zuciya ya ɗan sauke kafin ya sauka ƙasa saman kafet ya zauna. Ita ma zama ta yi suna shan kayan marmarinsu suna kallon tafsir. Lokaci-lokaci sukan jefi junansu da murmushi da kuma magana idan ta kama. Jidda ba ta farka ba sai kusan ƙarfe 10, lokacin mijin Anty Nafisa ya zo ya ɗauke ta. Sai Uncle Yahaya ma suna shirin tafiya, amma farkawar tata sai ta dakatar da su. Alhamdulillah, normal ta farka duk da tana ta raɓe-raɓe saboda ganin Uncle Yahaya.
Zara ce da ta haɗa mata ruwan wanka ta taimaka mata zuwa banɗaki. Bayan ta shiga ta dawo waje zaman jiranta, ba ta wani daɗe ba ta fito ta ɗaura alwala sannan ta koma ɗaki. Ba ta shafa mai ba sai kayan da Walida ta ajiye mata ta canza ta hau ramuwar sallolin da bata sami yi ba. Su Uncle Yahaya ba su bar gidan ba sai da suka ga ta ci abinci ta fara amfani da wasu magunguna. Ta koma ta kwanta saboda jikinta duk babu ƙwari. Salama suka yi masu Umma suka wuce gida. Washegari normal Jidda ta tashi, wanda ma bai sani ba ba zai ce ta shiga wani hali ba jiya. Ko da Uncle Yahaya ya zo duba ta, ɗaki ta shige ta ɓuya, bai damu ba shi dai, don ya san ba wai yin kanta ba ne ba. Sallama ya musu ya wuce kasuwa. Ɗan ƙarfin gwiwa su Zara ma suka yi shirin makaranta suka tafi. Tun daga wannan lokaci abubuwa suka yi ma Jidda sassauci, duk da har yanzu ba ta son namiji a kusa da ita, amma ba ta firgita ko fita hayyacinta dan ta samu kusanci da su. Magani kuma da ruwan addu'o'i da ya ƙare aka aiko mata wani daga gidan malam. Malam Mustapha da kansa ya zo ya yi mata maganar komawa makaranta saboda suna son su dai ta je Saudiyya ɗin. Dan tun da suka ji ba ta da aure sai suka ajiye batun waccan da suka zaɓa, suka maida burinsu a kan Jidda. 'Yan ajinsu sun yi farin cikin dawowarta, musamman ma Madina. Kuma himma suka yi wajen training ɗin Jidda yadda za ta kuma samun gogewar ilimi sosai da bin ƙa'idojin gasar. Kuma tana ƙoƙarin maida hankalinta sosai, duk da duk lokacin da malami zai shigo musu karatu, Jidda ba ta da sauran nutsuwa har ya fice, amma haka take dakewa da yawan addu'ar samun ƙwarin gwiwa har ya fice. Duk dokokin da Aliyu ya ce ta kiyaye, alhamdulillah tana iyakar ƙoƙarinta. Dama can ita ba mai wasa da irin abubuwan nan ba ce ba. Zaman sihiri jikinta kawai ƙaddara ce daga Ubangiji mai jarabtar bawa a duk sanda ya so, a kuma lokacin da ya so. Shirye-shiryen tafiya gasar su ya kankama, duk da duk wannan hidimar da ake yi Abba bai sani ba. Rabon shi da zuwa gidan kusan watanni 4 kenan, kuma yana zaune a garin babu inda ya je. Ganin ya rage saura kwana 2 su Jidda su tafi, Uncle Yahaya ya je har gida ya same shi da magana. A harabar gidan ya iske su Khalifa na ball, kallo ɗaya suka yi masa suka ɗauke kansu tare da ci gaba da kallon. Tare da ci gaba da ƙwallon su. Murmushi Uncle Yahaya ya yi kawai. Ya ƙarasa gare su da faɗin, "Yarana, kuna lafiya?" Cike da rashin kulawa suka amsa suna ci gaba da harkar gabansu. "To Allah ya kyauta." Uncle Yahaya ya faɗa yana kamo hannun Khalifa domin tambayarsa, amma sai yaron ya yi azamar janye hannunsa yana wani ɓata fuska. Uncle Yahaya bai ce komai ba sai tambayarsa Abba na nan da ya yi. Munir kawai ya amsa da i, amma Hassan da Hussein da Khalifa tuni ma sun koma kan hayaniya a kan team ball. Haka Uncle Yahaya ya ƙarasa yana tausayin yayansa akan waɗannan yaran marasa tarbiyya. A cikin ma Hajiya Hindu yatsune-yatsune ta yi ta masa tana shirin cewa Abba baya gida, sai ga shi ya fito saboda jin muryar ɗan uwansa. Zama ya suka gaisa, Uncle Yahaya ya faɗa masa abin da ya kawo shi. Kallon sa Abba ya yi, "Yahaya, ka ce min dama wannan shine dalilin da ya sa kuka kashe mata aure." Uncle Yahaya ya yi murmushin takaici yana gyara zamansa, "Yaya, ba wannan maganar ba ce ta kawo ni, please. Ni dai yanzu amincewarka kawai da addu'arka muke buƙata." Yo inda amincewarsa ake buƙata ai da tuni an faɗa masa ba sai da lokaci ya ƙure ba. Hajiya Hindu ta yi maganar tana gatsine-gatsine. Murtuke fuska Uncle Yahaya yana watsa mata wata muguwar harara. "Kin ji na sako ki a cikin zance? Kin ji na sako ki a cikin zance na, Maman Khalifa? To ki kama kanki, wannan ba huruminki ba ne ba, ki bari idan mun gama na wuce sai ki ke da shi." Harara ta watsa masa ta bar falon tana jan tsaki, shi ma Uncle Yahaya tsakin yayi ya miƙe. Abba ya ce, "Ni wallahi ina mamakin yadda ko kaɗan kai da Hindu ba kwa zama inuwa ɗaya. Na san dai Yagana ce kawai ke rura wutar ƙiyayya a tsakaninku kullum, tamkar kuna ganin hanjin juna." Baki Uncle Yahaya ya taɓe kawai, "Yaya, na wuce ni." Uncle Yahaya bai sake bi ta kan Abba ba tun daga ranar har yau da su Jidda ke shirin tafiya ƙasa mai tsarki. Jirgin su zai tashi ƙarfe 9 na dare ne. "Allah ya yi Jidda, har na fara kewarki tun ma da rana." Harara Zara ta zuba ma Walida mai magana. Ta ɗauki kwandon wanke-wanken da ta gama tana nufar kicin. "To uwar iya, ke ma kaɗai kike kewarta kenan." Dariya Umma da Jidda da ke zaune kan tabarma suka yi. Jidda ta janye albasar da take yankawa wadda za su ci awara tana faɗin, "O ni Hauwa, wallahi Zara yanzu kin zama jarababbiya. Wannan hararar da kike mata ai sai ki sa ta ruɗe ta tsilma cikin rijiyar."
Daga kicin Zara ta ce, "Yo yaya Jidda, abin ne da haushi. Ina ma laifin ta ce mun fara kewarki, amma sai ta wani ware kanta. Kishi kike da autata kenan Zara," cewar Umma tana dariya. "Umma, bar ta, ai zan rama wallahi." Zara da Jidda suka sanya dariya yayin da Walida ta kwaɓa fuska tana dangwarar da gugar hannunta. Ta dawo kusa da Umma ta zauna tana kumbura baki. Jawo ta Umma ta yi jikinta, ita ma ta danne dariyarta da ƙyar saboda baki da Walida ta kumburo. "Kin ga auta, bar su kin ji, sai na rama miki nima, ba zan bar sai ta kwana ba. Ba zan bari sai ta kwana ba." "Yauwa Umma na, shi yasa nake son ki." Haɓa Jidda ta riƙe tana faɗin, "To a'a, mu tsinto ma aka yi madam, wato ummanki ma ke kaɗai." Gwalo Walida ta yi musu yayin da Zara ta kai mata dundu, Umma ta tare. "Allah Zara, kika dokar min yarinya sai na rama mata." Jidda ta ce, "Umma, har da faɗin Allah, to ta dake ta ta gani mana." "Yaya Jidda, bar su, ba dai an ware mu ba, yau kina tafiya gidan Uncle Yahaya zan koma ni ma." "Haba dai 'yan matan Umma, wasa muke muku." Umma da Walida suka haɗa baki wajen faɗa. Dariya suka sanya su duka. Haka suka ci gaba da hirarsu har bayan isha'i bayan sun gama cin awara. Daga nan Jidda ta hau shiri. Don Uncle Yahaya ya kira Umma ya ce ta shirya. Malam Mustapha ya ce zai zo ɗaukar su. Ƙarfe 8:30 kuwa sai ga shi shi da Uncle Yahaya, a lokacin kuma kuka ya tashi a tsakanin su Jidda. Umma ma dai tana dannewa ne kawai, su duka gidan suka yi mata rakiya har airport. Wannan dai shine karon farko na zuwan Jidda da ahalinta airport. Don haka suka yi ta zuba ƙauyanci. Jidda dai tana ta kalle-kalle amma ba ta cewa komai sai dariya da take musu ita da Uncle Yahaya da Malam Mustapha. Sai da kuma aka fara shelar matafiyan jirgin Saudiya sannan jikinsu ya yi sanyi. Su Zara aka fara matse hawaye, suna ji suna gani aka kira sunan Jidda a bayan na Uncle Yahaya da Malam Mustapha. A ɗare ta shiga jirgin da wani tsoro da ke ta kuma mamaye zuciyarta. Addu'a ta fara karantowa a zuciyarta, inda ma Allah ya taimake ta kusa da wata mata Malam Mustapha ya nuna mata ta zauna. Cikin ƙanƙanin lokaci sabo ya shiga tsakanin Jidda da matar mai yawan fara'a. Da taimakonta Jidda da take kewar 'yan uwanta ta ragar mata a zuciyarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.